Danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا، أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى اللهم عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah mai girma ɗaukaka godiya, mahalicin dukan halitta, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya azurta mu da ganin wannan yammaci na 4 ga watan Ramadan, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1441, wanda ya daidai da 27 ga watan 4 miladiya shekara ta 2020. Mu haɗu a wannan masallaci bisa tsari na zama ɗaiɗaiku nesa da juna domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata ta Ramadana da Allah ya jarabe mu ta zo mana da wannan fitina da wannan musiba da wannan damuwa wacce ake kira coronavirus ko kuma COVID-19. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan fitina.
Allah ka yi mana maganin wannan musiba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan azaba. Muna amfani da wannan dama muna ƙara roƙon Ubangijinmu da ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu, wanda yawan laifuka su suke haifar mana da irin waɗannan abubuwa da muke gani. Nassin hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da haka. To Allah ka gafarta mana dan rahamarka da jin kanka. Kuma muna roƙon Ubangiji mahalicci ya gafarta wa iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na jagoranci, musamman wanda Allah ya nufa da kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalati wa Iqamatu Sunna, a Sheikh Muhammad, wato a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ka ji kansa. Shugabanmu kuma da muke wannan aiki a karkashinsa, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ka bashi kariya, Allah ka yi masa taimako, ka kara daga darajarsa, ka kara masa lafiya, ka bashi tsaro da hikima da basira, ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai na majalisar malamai, gudanarwa da kuma agaji. Ka taimaki 'yan kasuwanmu da suke taimakawa addini a ɓoye da bayyane, Allah ka taimake su, Allah ka yalwata musu, Allah ka ƙara musu buɗi. Haka kuma ma'aikatanmu, Allah ka taimake su, ka yalwata musu, ka ƙara musu buɗi. Kwamitin wannan tafsiri ƙarƙashin shugaba na jiha, Allah ka masa jagora, ka sa mu yi nasara akan wannan ayyuka da muka sa a gaba. Kuma 'yan social media da suka tsayu akan ɗaukan wannan karatu, su ma Allah ka taimake su. Haka kuma majalisar agaji da ta yi tsaye don bin wannan doka da ka'ida da gwamnati ta shimfiɗa na takaita mutane a cikin masallaci saboda ba da haɗin kai wa manufar gwamnatin akan abin da take so na ƙoƙarin tsare lafiyar al'umma. To muna wa wannan majalisa ta agaji fatan alheri, Allah saka da alheri. Yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da tafsirinmu ne a inda muka ajiye jiya, wato cikin wannan sura mai albarka mai daraja, Suratu Ali Imran, sura ta 3 kuma akan aya ta 81 insha Allahu, inda Allah ke cewa:
وإن أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب، لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم، ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
Wannan aya Allah yana tunatar da mu ne saboda mu faɗaka, hankalinmu ya koma cikin jikinmu. Ubangiji ya yi alkawari da waɗanda aka bai wa littafi, ba kuma wannan alkawari ya tsaya a kansu ba ne su kaɗai. A'a, alkawarin nan hadda kai a ciki, hadda ni. Wani alkawari ne? Allah ya yi alkawari da dukkan annabawa da dukkan manzanni cewa za su ƙarfafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama inda Allah zai kaddari ya bayyana suna raye, za su karfafe shi. Sannan kuma in baya raye, kowane annabi zai gaya wa al'ummarsa albishir din zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma idan ya zo su yi imani da shi. Wannan shine abin da malaman tafsiri ke faɗa. Wasu kuma suka ce a iz akalallahu misaqal ladzina misaqan nabiyyin, da Allah ya ce ya karɓi alkawarin annabawa, an ce fi alamin zarri, Cewa shashinsu za su gaskata shashi tun kafin a yi masu wahayi. Suka ce mun yi wannan alkawari ya Allah. Sannan kuma kowane annabi zai yi albishir wa mutanensa da annabin da zai biyo bayansa, ko da baya nan, kuma zai umarci mutanensa in sun zo suka riski wannan annabi ɗin su gaskata shi. Suka ce duk wannan alkawari mun ɗauka. Shi ne Allah maɗaukacin sarki yake tunatar da mu a nan, saboda su bani Isra'ila su masu sani, saboda al'ummar annabi Muhammad su masu sani, duk wata al'umma ta sani cewa akazallahu misakan nabiyyin, Allah ya karɓi alkawari mai ƙarfi daga annabawa. Lama ataitukum min kitabin, na abin da aka ba ku na littafi, wa hikimatin, da hukunce-hukunce, cewa ba za ku ɓoye gaskiya ba, za ku faɗa mutane gaskiya yadda take. Sun maja'akun rasulun, sannan ga wani manzo nan wanda ya zo maku, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musaddiqun lima ma'akum, wanda yake mai gaskata abin da yake tare da ku. Duk annabawan da suka shuɗe, babu wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya karyata shi. Duk dokokin da suka kawo, babu wanda annabi ya ce ƙarya ne, sai dai a yi rangwame, a yi sassauci. Shi da kansa zai ce in a zamanin kaza ne kaza ne, a zamanin na kuma kaza ne. Shi yasa Allah ya ce masa ar-rasulun nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi fattabi'uhu. Kaga kenan duk abin da annabawa suka zo babu wanda annabi ya karyata, amma kowane manzo da lokacinsa. Ba za ka ɗauko hakkin zamanin annabi Musa ka ba annabi Isa ba. In zamanin annabi Musa yana raye sai ka ce kai ba za ka bi shi ba, sai annabi Isa ya zo za ka bi shi, kai ba musulmi ba ne a wannan lokaci, don ka kafircewa annabin zamaninka. In kuma zamanin annabi Isa da ya zo da kana wannan lokaci sai ka ce kai baka yadda da manzancinsa ba sai na annabi Musa, kai kafiri ne a wannan lokaci, duk da kana danganta kanka ga annabi Musa din, saboda ka kafircewa annabin wannan zamani. To haka nan kuma lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, idan ka ce baka yadda da manzancin annabi ba, ka zama kafiri, ko da kana danganta kanka ga annabi Isa, ko da kana danganta kanka ga annabi Musa, ko ma ga wa kake danganta kanka. To shi yasa Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa to an ɗauki wannan alkawari daga gare su. Suka ce, aka ce musu kala aqarartum, kun tabbatar da wannan? Kalo aqararna, suka ce mun tabbatar ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yadda da wannan umarni da Allah madaukakin sarki ya bamu na cewa za mu tabbatar da sifofinka da ke cikin littafinmu, za mu gaya wa mutanenmu. Kala fashhadu, sai Allah ya ce to ku shaida, wa ana ma'akum mina shahidin, ina nan tare da ku cikin masu bayar da shaida akan wannan. Ya zo daga Ali ibn Abi Talibin da kuma dan babbansa Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, suna cewa ma ba'asallahu nabiyyan min al-anbiya illa akaza alaihi al-misaq la in bu'isa Muhammadan wa huwa hayyun la yu'minunna bihi. Wato ba aiko da wani annabi ba cikin annabawan Allah ba sai an yi alkawari da shi cewa ya yi alkawari inda za a aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana raye, to shi ma zai shiga sahun al'ummar annabi, zai yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallama, wala yansurannahu, kuma zai taimake shi. Wa amarahu an ya'khudha al-misaka ala ummatihi, kuma Allah ya umarci wannan annabin, wannan alkawarin da kai na cewa za ka taimaki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ka ɗauki wannan alkawarin ga al'ummar kama su ma idan suna raye annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, to su ma su yi alkawarin cewa za su bi shi. Sai ya yi wannan alkawari, kuma in ya zo zai gaya mutanensa. Shi ya za annabi Musa alaihi salam da annabi Isa tun ba nesa suke da annabi Muhammad ba a zamani. Ai kun ga an ba mu labarin su, wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kaga kenan kowanne haka yake bayar da albishir din annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana karantar da mu kenan a sai yau duk wani addinin da za ka yi, Ko mai kyansa a ganinka, ko mai ƙoƙarinka a cikinsa, kowace irin dukiya ka kashe, idan ba addinin musulunci kai ba, kai kafiri ne, kuma ka yi aikin banza, kuma ba za ka burge Allah ba. Don haka mai cewa yana bin Annabi Isa yanzu ya makara, mai cewa yana bin Annabi Musa yanzu ya makara. Zamani na manzan Allah ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shi yasa hadisi ya zo daga Abdullahi bin Sabit kala, yana cewa, wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, yana cewa ja'a Umar ila Nabi sallallahu alaihi wasallama fa qala ya Rasulullah. Wata nan Sayyidina Umar ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa Annabi, ya ma'aikin Allah, inni marartu bi akli min Quraizata, na je zan wuce na biya ta wajen wani dan uwana na jini daga cikin kabilar Banu Quraiza, bai Yahude ne kenan. To da na je zan wuce, fakataba li jawami'ul kalim a wani ruwaya din, a wata ruwaya fakataba li jawami, sai ya rubuta mu wasu kalamai daga cikin Attaura masu inganci da kyau. Ala a'riduhu alaik, yace manzon Allah, ina iya baka ka karanta suka duba? Kala fatagayyara wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jabir ya ce take sai muka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canza gaba ɗaya, alamar bacin rai ta bayyana a fuskar Annabi. Kala Abdullah ibn Sabit qultu lahu ala tara ma bi wajhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Umar ya sake maimaitawa, shi bai fahimci Annabi ya fusata ba. Sai Abdullahi ibn Sabit ya ce masa, baka lura ba ne? Baka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta canza ba ne? Bai ji daɗin wannan magana fa da ka kawo ba. Faqala Umar, sai Umar ya ce, radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Yace mun yadda Allah shine abin bautanmu, shine Ubangijinmu, mun yadda addinin musulunci shine addininmu, kuma mun yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kai ne manzonmu. Ban faɗi wannan dan tunanin cewa ina da shakka cikin abin da ka zo da shi ba. Ka ji matsayata kenan, ina da cikakken imani akan duk saƙon da ka kawo. Fasuriya an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan damuwa sai ta kwaranye a fuskansa, sai hankalinsa ya kwanta, sai nutsuwa ta kara tabbata a fuskansa. Wakala, to sai Annabi wa Umar wa'azi da dukkan sauran musulmin duniya cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, manzo Allah ya ce ina muku rantsuwa da wanda rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ke gare shi, law asbaha fikum Musa alaihi salam summa taba'tumuhu wa taraktumuni ladalaltum. Yace wallahi da Annabi Musa da kansa, ba wai a ce littafi da wani ya baka cewa daga Annabi Musa ba, shi da kansa da Allah ya kaddari yana raye a cikin ku a yau, sai kuka ce ba za ku bi ni ba, shi za ku bi. Annabi ya ce da kun ɓace. Innakum hadhi min al'umam, ya ce a cikin al'umma ku rabona ne, ku al'umma ta ce. Allah bai yi ku fito a cikin al'ummar Annabi Musa ba, don haka ba fa'ida cikin bin al'ummar addinin Annabi Musa a wajen ku. Wa ana hazzukum minan nabiyyin, kuma ni ne rabonku a cikin annabawa. Allah bai kaddari ku za a aiko muku da wani annabi ba sai ni, to duk wanda kuka bi in ba ni ba kuma kun bata. Kaga kenan lama ataitukum min kitabin la tu'minunna bihi wala tansuranna. Dole ku yi imani da Annabi, ku taimaka masa. Sannan kuma ya zo har yanzu daga Imamu Jabir din da ya kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake mana gargaɗi, yace la tasalu ahlal kitabi an shay'in, kar ku tambayi ma'abuta littafi akan komai na addini, fa innahum lan yahdukum wa qad dallu, ba za su iya shiryar da ku ba, su ma sun bata, ba su da littafi yanzu a hannunsu. Wa innakum imma an tusaddiqu bi batilin, ko dai in kun tambaye su ku gaskata ƙaryar da suka gaya muku, wa imma an tukazzibu bi haqqin, ko kuma in kun tambaye su ku ƙaryata gaskiyar da Allah ya tabbatar da ita, dan su ba za su tabbatar muku da ita ba. Wa innahu wallahi law kana Musa hayyan baina azhurikum ma halla lahu illa an yattabi'ani. Manzo Allah ya ce ina rantse muku da Allah, da Annabi Musa yana raye tsakaninku, To a wannan lokacin da yake zamani na ba shi da hanya sai dai ya bi ni. To kaga kenan balle mabiyin Annabi Musa. A wani ruwaya ma annabi ya ce law kana Musa wa Isa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da Annabi Musa da annabi Isa suna raye ba su da zaɓi sai dai su bi ni. In sun bi ni ne sun bi Allah. Duk wanda yake bi na a wannan zamanin na to bai bi Allah ba. Ai ka ɗauko abun a cikin sauƙi. Yanzu jama'a, Buhari shine farkon shugaban Najeriya ne? Kafin ya zo wannan zuwan nasa, waye shugaban Najeriya? Jonathan ne. To wani a ofis ma da ya ce shi da umarnin Jonathan zai aiki ba na Buhari ba, zai zauna? Saboda haka kowa lokacinsa ne. To yanzu lokacin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Farrasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallama khatamul anbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa. Sannan kuma salawatullahi wa salamu alaihi da'iman ila yawmiddin, shine cikamakin annabawa har ranar alkiyama. Wa huwa al-imamul a'zam. Manzon Allah a cikin jagorori na addini shine mafi girman jagora. Ko da an tara taron annaba, to shi shugabansu ne. Alladhi law wujida fi ayyi asarin wujida lakana huwa alwajibu ta'a. Kai da annabi ya bayyana ko a zamanin Annabi Adamu ne, to da shi za a yi wa da'a ba Annabi Adamu ba. Da Annabi Adamu sai ya zama mabi. Da ya bayyana a zamanin Annabi Nuhu, da shi za a yi wa da'a ba Annabi Nuhu ba. Da Annabi Nuhu sai dai ya zama mabi. Al-muqaddamu ala al-anbiya'i kulluhum, an gabatar da matsayin manzon Allah akan dukkan annabawa. ولهذا كان إمامهم ليلة الإسراء. Lokacin da aka yi Isra'i da ya je ya samu taron annabawa, kamar yadda hadisi ya nuna, shi ya ba su sallah lamma ijtama'u bi Baitul Maqdis, yayin da suka haɗu a Baitul Maqdis. Wa kadhalika huwa shafi'u yawmil hashri. Ranar da za a yi tattaro halitta shine mai ba da ce, shine mai neman ceto a wajen Ubangiji. Shi kadai Allah zai ba wa ceto a mataki na farko. Fi itiyanin rabbi li fasl al-qada, shi kadai zai iya zuwa wajen Ubangiji ya nemi Allah ya hukunci tsakanin baye. Wa huwa al-maqam al-mahmud alladhi la yaliqu illa lahu. Wannan shine babban matsayin da Allah ya ce a cikin suratul Isra'i, asa an yab'asaka rabbuka makaman mahmuda. Babu wanda yake da wannan matsayin in ba shi ba. Wallazi yahidu anhu ulul azmi, dukkan annaba za su karkace ma wannan matsayin dan sun san ba nasu ba ne. Hatta yantahi an-nauba ilaihi, sai ya zamo ya koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Saboda haka kenan, lama ataitukum min kitabin la tu'minunna bihi wa la tansurannahu. Lalle abin da ake nufi, ka gaskata manzon Allah ko da a wani lokaci kake, kuma ka yi burin da kana raye ya bayyana zaka taimake shi. To in kun shaida wannan, Allah ya ce fashhadu wa ana ma'akum mina shahidin. Allah yana shaida akan wannan. Ya rage gare ka wani irin taimako za ka yi wa manzon Allah, wani irin taimako za ka yi wa addinin musulunci. Na'am.
فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Faman tawalla, wanda suka juya baya, ba da zalika, bayan sun ji wannan irin matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da alkawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Ubangiji akan za su karfafi annabi, bayan haka kuma sai suka juya baya, suka karyata annabin, suka yake shi, suka ki gaskata shi, suka masa ha'inci, suka munafince shi, suka kirkiro bidi'o'i bayan baya nan, suka kawo abin da baya musulunci suka sa a musulunci. Fa ulaika humul fasiqun. To waɗannan su ne fasikai, alkharijuna min da'ati rabbihim, sun fita daga da'an Ubangiji, alkharijuna min sulukin nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun fita ma daga hanyar annabi. Allah ka kare mu. Na'am.
أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون.
Allah ya ce afa gaira dinillahi yabgun, shin yanzu mutane za su ki addinin Allah su je suna neman wani addini kuma na daban wanda ba na Allah ba? Alhali kuma walahu aslama man fis samawati, alhali ga Allah ne dukkan halittan da ke sammai suka mika wuya. Duk halittan da ke sama sun mika wuya zuwa ga Ubangiji ɗau'an wa karha, wasu sun mika wuya cikin biyayya, Wasu sun mika wuya akan tilas. Wa man fil ardi, hakan nan halittun da ke doron ƙasa ma yawancinsu sun mika wuya wa Ubangiji ɗau'an wa karhan, wasu sun mika wuya bisa tilas, wasu sun mika wuya akan suna so. Sannan kuma wa ilaihi turja'un, zuwa ga Ubangiji za mu koma. To me ake nufi da mika wuya ɗau'an? Wato waɗanda suke musulmai na ƙwarai, wanda suke bin Ubangiji, su ne suka mika wa Allah Maɗaukakin sarki wuya, suka sallama wa umarnin Allah, ba sa jayayya da Ubangijinsu. Sun yadda Allah shi ne Allah, kuma sun yadda za su bauta wa Allah don neman yardan Ubangiji. Ba su yadda ba su saba wa Ubangijinsu akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana su. Kuma in suka yi wa Allah biyayya suna jin daɗi. Yanzu ba gashi muna cikin watan Ramadan ba, ko ba watan Ramadan muke ciki ba? Kaga ai yanzu musulmi ba wanda aka tilasta shi, kawai Allah ne ya ce a yi azumi, sai musulmai suka ɗauki azumi. Muna jin daɗi da wannan azumin ta Ramadana don muna wa Allah biyayya ne ɗau'an. In lokacin sallah ya yi, mu zo mu yi sallolinmu, muna jin daɗi, muna cewa alhamdulillahi an sauke farali. To wanda yake da imani shi yake wannan. Amma waɗanda ba su da imani su ba sa iya yi wa Allah Maɗaukakin sarki irin wannan biyayya ɗin, sai dai karhan, sai bisa dole. Malamai suka ce abin da ake nufi da ɗa'a karhan shine waɗanda aka kama su a fagen yaki, aka sa masu kukkumai da ankwa, aka kawo su bayi, suka zo suka fahimci addinin musulunci. To lokacin da aka kamo su ba akan suna so ba ne, tilas ce ta kawo su. Amma da ke suna da rabo, yanzu sun dawo daga tilas ɗin sun koma wasu imani ɗau'an. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da ɗau'an wa karhan shine duk wata halitta da ka sani akwai umarnin Allah da take bi akan tana so ko ba ta so. Inuwar mu yakan karkata zuwa ga alkibla in wani lokaci ya kai a yini, ko inuwar nan da ke karkata ta musulmi ne kawai ko ta hadda kafiri? Hadda kafiri. Kafiri yana bukatan ya ci abinci, in ya ci abinci yana bukatan ya yi bayan gida. Wa ya sa masa lalurar cin abinci da yin bayan gida? Allah ne. Sannan kuma hatta kafirin inda za ka tambaye shi, kamar yadda Allah ya gaya mana, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna wa Allah. To shi ma yayi biyayya a nan, ya yarda Allah ne ya saukar da ruwa, Allah ne ya halicci sammai, Allah ne ya halicci kasai, amma kuma bai karɓi musulunci ba. To don haka kenan duk wata halitta ta mika wuya wa Ubangiji. Wacce ta mika wuya wa Ubangiji akan biyayya da da'a za ta samu aljannar Allah. Allah ka sa da mu a cikinsu. Wa ilaihi turja'un, kuma Allah madaukakin sarki ya ce gare shi za mu koma gaba ɗaya. Na'am.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Allah ya ce kulka gaya wa mutanen duniya, mu musulmi amanna billahi, mun ba da gaskiya da Allah, mun yi imani da Allah shine abin bauta, mun yi imani da Allah shine mahaliccin sammai da kasai, mun yi imani da Allah shi ya turo manzanni, kuma babu wani mai haƙƙin a bauta masa banda Allah. Shine ma'ana amanna billahi wa ma unzila ilai alaina, kuma mun yi imani da abin da aka saukar mana na alqur'ani, saboda mun tabbata daga Allah ne. To bayan haka nan ma wa ma unzila ala Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar Annabi Ibrahim na wahayi, kamar yadda Allah ya ce suhufi Ibrahim wa me wa Musa wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat. Mun yi imani da abin da aka ba wa annabi Isma'il, Annabi Ishaq, annabi Yaqub da kuma 'ya'yansa. Wa ma utiya Musa wa Isa, kuma mun yi imani da abin da aka ba Annabi Musa da annabi Isa na addini. Wan nabiyuna min rabbihim, kai duk annabawa daga ubangijinsu, mun yi imani da abin da suka zo da shi. Mu ɗin nan la nufarriqu baina ahadin minhum, Ba za mu rarrabe ba tsakanin kowane ɗaya daga manzanni, sai dai mu ce wani manzo ne amma ga zamaninsa, wani manzo ne amma ga zamaninsa, wani manzo ne ga jama'ar da aka turo shi gare su, wani manzo ne ga irin al'ummar da aka turo shi ya je ya musu wa'azi, wani manzo ne ga ƙasar da aka turo shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne, an turo shi ga kowa da kowa, duk halittun duniya. Shi kuma ba a keɓance masa ba. La nafarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Kuma mu mun mika wuya ga ubangijin nan wanda ya aiko waɗannan manzanni, ba mu da shakka akan shi ne abin bauta. Mun yi imani kuma da addinin da ya aiko da shi na addinin musulunci da dukkan littafin da ya saukar da manzannin da ya aiko. Don haka
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islami dinan, duk wanda ya nemi wani addini bayan addinin musulunci ya mai da shi addinin sa, walan yuqbala minhu, Allah ya ce ba za a karɓa masa ba. Ayya ne anna ad-din al-maqbul inda Allah huwa din al-islam, addini karɓaɓɓe a wajen Ubangiji kawai shine addinin musulunci. Wa anna kullu dinin siwahu ghayra maqbulin indahu, duk addinin da ba addinin musulunci ba ne ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Ubangiji. Li'anna ad-din as-sahih ma ya'muru Allah bihi wa yarda an fa'ilihi, domin addini ingantacce shine addinin da Ubangiji ya ba da umarni a yi, wanda Allah ya yarda da mai aikatawa, wa yusibahu alaihi, zai kuma bashi lada a kansa. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, amma wanda ya riki wani addini wanda ba musulunci ba a matsayin addini a wajensa, to a ranar lahira ya ƙirga kansa cikin asararru. Allah mai girma da ɗaukaka ba zai karɓi addininsa ba. An ambata wani mutum kamar da Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi wanda ake kiransa bin Jadai, yana taimakawa mutane, yana girmama al'umma, yana ciyarwa, yana ba da dukiya, ba irin alherin da wannan mutumin bai sifanta da shi ba. Sai aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai aikin mutumin nan ya kai aiki, samun kamarsa aiki ne, amma bai musulunta ba, kana ganin abin da ya ta yi ɗin nan zai taimake shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yantafi'u bihi qattu li'annahu lam yakul yawman rabbi ghfir li qati'ati. Annabi ya ce wannan abun ba zai taimake shi ta ko ina ba, domin ba ko rana ɗaya da ya buɗi baki ya ce Ubangiji na ka gafarta mun kurakurai na ko kuskure na, bai taɓa yi ba. To tunda bai taɓa tuba zuwa ga Allah da haka nan ba, to Ubangiji Allah ba zai shiryar da shi ba. Saboda haka baya cikin 'yan aljanna. Me yasa? Saboda bai faɗi wannan kalmar ta neman gafarar Ubangiji ba. A sai kun ga kenan mu 'yan gatan Ubangiji ne, tunda Allah ya mana baiwa da shiga addinin musulunci. Muna fata Allah ka tabbatar da mu a cikin wannan addini na musulunci. Na'am.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman, ya kuke tsammanin Allah madaukakin sarki ya shiryar da mutane waɗanda mutanen nan kafaru ba da me imanihim, sun kafirce wa Ubangiji bayan da sun yi imani. Wa shahidu annar rasula haqqun, sun tabbatar cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin gaskiya ne. Wa ja'ahumul bayyinat, hujjoji kuma sun zazzo masu a cikin littattafansu dangane da gaskiyar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma sai suka kiyarda da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ɗin ya faɗa, to waɗannan mutane Allah ba zai shiryar da su ba. Wallahu la yahdil qawma zalimin, kuma lalle Allah madaukakin sarki baya shiryar da mutane da suke azzalimai. Duk wanda ya zalunci, Allah madaukakin sarki ba zai shiryar da shi ba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu yi iya ƙoƙarinmu duk yadda za mu yi mu karɓi addinin musulunci, mu tsaya akan wannan addinin, shine kaɗai addinin gaskiya wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi tun zamanin annabawan farko har zuwa yanzu. Wani mutum wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Wanda ake kira Haris ibn Suwaid shine ya zama musulmi, sannan kuma daga baya sai ya ridda. Summa nadima, bayan ya yi ridda sai ya nadama. Fa arsala ila qaumihi an sallu li a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa mutanansa, tunda kun gani na gudu saboda na bar musulunci, ku tambaya mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na yi nisa amma na gane musulunci shine gaskiya. Hal li min taubatin, shin akwai hanyar karɓan tuba gare ni? In akwai gaskiya zan dawo musulunci, addinin Allah ne. Suka zo suka tambayi annabi, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Sai ce illal ladzina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, kamar yadda Allah ya ce a gaba, innal ladzina
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Allah ya ce waɗanda suka mutu akan kafirci, sun rayu kafirai, sun mutu kafirai, jaza'uhum, sakamakon su kar ka tambayi kowa, Allah zai gaya maka, anna alaihim la'natullah, Allah ya riga ya tsine masu, ya ɗebe masu kowace irin albarka, don rahama ba ta zuwa inda suke. Sannan kuma wal mala'ika, mala'ikun Allah ma sun roki Allah ɗin akan kada ya ba su wani sassauci da rangwame. Wannan sai a jama'in, mutanen ƙwarai na duniya suna cewa Allah ka la'anci mai faɗa da addininka, Allah ka la'anci wanda bai yarda shi bawanka ba ne, ka la'anci mai faɗa da manzanninka. Na'am.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya ce kuma za su shiga azaban nan kaliduna fiha, suna ainihin wato madawwama a cikin azaba. La yukaffafu anhum al'azab, Allah madaukakin sarki ba zai yi musu, ba zai rangwanta musu ba cikin azaba da zai musu. Sannan kuma wala hum yunzarun, ba a saurara musu ko kaɗan su ba da wani uzuri, saboda me? Saboda sun riga sun saki hanyar Allah. To Allah ka kare mu. Sai dai suwa?
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba daga wannan kafirci din. A sai duk inda kai zunubi idan ka tuba Allah yana gafartawa. Min ba'da zalika, bayan haka nan, wa aslahu, suka gyara, fa inna Allah ghafurur rahim, hakika Allah mai gafartawa ne, Allah mai jin kai ne. Wa hadha min lutfihi wa birrihi wa rafatihi wa rahmatihi ala khalqihi. Wannan yana nuna maka taushin Ubangiji, sauƙaƙewan Ubangiji, tausayawar Ubangiji, jin kan Ubangiji gare mu mu bayi. Annahu man taba ilaihi taba alai, duk wanda ya tuba zuwa ga Ubangiji kuma Allah zai yafe masa. Dan haka mu yawaita tuba. Na'am.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Allah ya ce innal ladzina kafaru ba'da imanihim, amma waɗanda suka kafirce wa Ubangiji bayan da sun yi imani, sun mazdadu kufran, suka ƙara kafircewa, lan tuqbala tawbatuhum, to ba a karɓan tubansu. Wa ulaika humud dallun, waɗannan su ne batattu. To wani irin ya za ka fahimci wannan? Shin ya nuna kenan akwai waɗanda Allah yake rufe masu ƙofar tuba? A ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shi ne mutum ne ya mai da addini wasa, ya yi musulunci ya kafirta, ya yi musulunci ya kafirta, ya yi musulunci ya kafirta. To Allah ya gaya mana abin da ya sa ba zai karɓi tubansu ɗin ba a cikin suratul Nisa: innal ladzina kafaru summa amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zdadul kufra lam yakun Allahu liyaghfira lahum. Saboda me ya ce? Wala liyahdiyahum sabila. Me ake nufi da ba zai karɓi tubansu ba ne? Don ba zai shiryar da su hanyar tuban ba balle su iyata. Amma duk wanda Allah ya bashi ikon ya tuba, to yayi ne ya gafarta masa. Man ruzika tauba Lam yuhramul ijaba, wanda aka bashi ikon tuba to ba haramta masa ko ansa tubansa ba. Amma su waɗannan da Allah ya ce Allah ba zai gafarta musu ba, abin da ya sa shine lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Wani irin sabil? As-sabilu ila tauba. Allah ba zai shirya da su ga hanyar tuban ba. To tunda ba za su sami ikon tuba ba, to ba za ma su yi ba balle a karɓa. Sai aka ce ba za ma a karɓa ba. Sannan kuma akwai makamanciyarta har yanzu Allah ya ce lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum me tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha. Ba a shirya da su ga hanyar ganewa su ce a abin da muke ba kyau, ya kamata mu koma ga Ubangiji. Sai dai a shirya da su hanyar shiga wuta, su yi ta binta, su yi ta binta, ba ranar da za su daina binta sai sun je su a wutar. To shi yasa a nan ba ana nufin cewa akwai wanda Allah ya yanke ba zai karɓi tubansa ba ne. Matukar kana raye, fa inna babat tauba maftuha, ƙofar tuba a buɗe take. In Allah ya baka muwafaka da tuba, to akwai yiwuwan kuma Allah zai karɓa maka. Na'am.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به، أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
To kun ga sai Allah madaukakin sarki kuma yake gaya mana wato cewa waɗanda suka kafirta, innal ladhina kafaru ba'da imanihim, ko a innal ladhina kafaru, waɗanda lalle waɗanda suka kafirce wa Ubangiji, wa matu wa hum kuffarun, suka mutu kuma akan kafirci din, su dama ba su karɓi musuluncin ba. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaban walau iftada bi. Inda za a bashi dama a ce ya cika duniyan nan da zinare gobe kiyama, aka ce ga ka dan wuta ne baka musulunta ba, ya ce eh amma ina da magana. Aka ce menene? Ya ce duk zinarin da nake da shi mallaka ta gashi ya cika duniya, a taimaka mun a karɓa in samu in shiga aljanna. Allah ya ce ba za a karɓa ba, ba za a karɓi wannan zinarin ba da ya mallaka ɗin, inda ana ko mallaka ɗin, balle ma ana mallaka ne. Ko da yana da zinari kamar duniya, sai ya ce a taimaka masa a karɓa don kar ya shiga wuta. Allah maɗaukacin sarki ya ce ba za a karɓa ba in ma ya nemi a fance shi da wannan dukiyar. Shi yasa Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi daga Anas bin Malikin daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce yuqalu li rajulin min ahli an-nar yawm al-qiyama, za a ajiye dan wuta ranar alkiyama, a fitar da shi daga wuta, a sa shi a gefen wuri, a ce masa wani ya kai a wuta, ya ce ara'aita law kana laka ma 'ala al-ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi? Ce yanzu da Allah ya baka duk abin da ke doron ƙasa ɗin nan naka ne, sai aka ce ka ba da wannan dukiyar kaf ɗinsa don ka fita daga wannan azabar wutan, za ka yi? Kala annabi sai ya ce fa yaqulu na'am, sai ya ce ƙwarai da gaske, duk abin da na mallaka in duniya duka ta wace, wallahi zan ba da an fita daga wannan azabar. Kala sai annabi ya ce fa yaqulu kad aradtu minka ahwana min zalika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce wa wannan bawan, ai kuwa ni abin da na nema a wajenka in baka aljanna ko kusa da wannan bai kai ba, ban kallafa maka ka ba da duniya ba, ban nemi abin da ya kai haka nan ba ko kusa. Kad akastu alaika fi zahari abika Adam Allah tushrika bi shay'a. Kawai abin da na yi alkawari da kai shine tun kana tsatsan babanka Annabi Adam, kar ka yadda ka zan kafiri in ka zo duniya. Wannan ya kai duniya da abin da ke cikinta ka ba da ita ne? Yanzu muna da kwabo ne, amma ba gashi muna cikin musuluncin ba. To abin da aka nema kenan kawai a gare ka, fa baita illa shirk, amma sai kai kace baka yadda ba sai kafirci. Imam Bukhari ya rawaito hadisin nan. Saboda haka kun ga a sai kenan abin da ake nema a wajenmu a yau a duniyan nan ba mai yawa ba ne, amma fa ba da shi shi ya fi komi wahala. Da za ka ba da shi, in ka je ka ga sakamakon da za a baka gobe kiyama, sai ka ce ban ba da komai ba. Amma yanzu muna nan muna ta hura hanci, muna toro ko muna ganin kamar mu muke wa addini alfarma. Wallahi ba haka ba ne.
Shi yasa muna kullum muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu wato ni'imar musulunci har mutuwanmu. Kuma an samu hadisi har yanzu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ruwayan Anas bin Malik yana cewa yuta birrajuli min ahli aljanna, wata ran za a je a cire dan aljanna daga aljanna, ciro shi dan a yi hira da shi. Wa yaqulu lahu ya ibn adam, sai a ce masa kai bawan Allah, kaifa wajadta manzilak, ya masaukin naka dai? Fa yaqulu ay ya rab khairu manzilin, ya ce ya Ubangiji na samu masauki fiye da abin da nake zato, mafi alherin masauki. Fa yaqulu sal wa tamanna, Allah ya ce a ta ni so nake ka kara tambaya ta buƙata, ka gaya min burinka, ka gaya min me kake so in baka mana, wannan ya ishe ka ne? Fa yaqulu ma za as'alu wala atamanna, ya ce ma as'alu wala atamanna, ya ce ya Ubangiji ni ba zan tambayi komai ba, bana burin komai. Ce in ka yi tunanin wani abu da kake so ka faɗa a kara maka. Sai ya ce illa an taruddani ila dunya fa aqtula fi sabilika ashara miraran, sai dai in zaka mai da ni duniya in je in yi ta jihadi a hanyar ka ninkin ba ninki, in yi a kashe ni ka mai da mun rai, in yi a kashe ni, to in wannan ne zaka yi mun to shikenan ina son wannan. Me yasa ya faɗi wannan? Lima yara min fadli shuhada, dan abin da yake gani na falalan waɗanda suka yi shahada. Kun ji dan aljanna kenan. To kun ji nashi kissa, wayuta birrajuli min ahlin nar, sai a ɗauko ɗan wuta shi ma a zo da shi. Fa yaqulu lahu yamna adam kaifa wajadta manzilak, ci ya bawa Allah yaya masauki? Fa yaqulu rabbi sharru manzilun, ya ce ya Ubangiji wannan masauki ban san an taɓa shigar da wani irinsa ba in ba ne ba, mummunan masauki ne wanda bai da abun kamantawa. Fa yaqulu lahu ataftadiya minni bi dala'il ardi zahaban, sai a ce masa to Allah ya ce to zaka iya fansan kanka daga wannan azabar wutan, inda duk duniya zinarinka ne a kwance, sai na ce ka bani wannan zinarin in baka aljanna zaka yi? Fa yaqulu ay ya rab, ya ce wallahi da gudu ma kuwa. Fa yaqulu kazzabt, Allah ya ce masa ƙarya kake yi, ba da gaske ba ne. Kasa altuka akalli min zalika wa aisaru, ai ni abin da na nema a wajenka inda ka bi in baka aljanna abu ne dan kaɗan wanda bai kai wannan ba. Falam taf'al, amma kake yi, fa yuradda ila nar, sai a maida shi wuta. Mu ne muke fuskantar wannan fa, amma kwata-kwata kunnuwar al'umma ta toshe, zuciyar mutane ya rufe. Maganan addinin da ya kamata a ce ana gogoriyan taimakonsa, yanzu addini ne idan aka gama su neman taimakon magudunsa ake yi, sai ‘yan kaɗan a cikin mutane. To Allah ka ba mu kariya. Allah ya ce ula'ika, to waɗanda suka mutu a irin wannan hali suna da azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, wa malahum min nasirin, ba su da wanda ya isa ya kare su daga azabar Allah gobe kiyama. Allah ka kare mu. Na'am.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
To Allah ya ce lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun wannan matsayi na birru ba. Menene birru? Akwai fassarar birru technical translation, akwai literal translations. Translation ɗinsa literally abin da ake nufi da albirru ismun jami'un li jami'il a'malil khair wa da'at al-muqribatu ila Allah Tabaraka wa ta'ala al-mujibu lis-sawab al-mu'addiya ila al-janna. Abin da ake nufi da birru shine suna ne da ya taro duk wani nau'in da'a da biyayya da ake wa Ubangiji, wanda idan ka yi shi to za ka kusanci Allah, kuma idan ka yi shi ka cancanci a baka lada, kuma idan ka yi shi ka cancanci a saka aljanna. Shi ake kira albirru. Kaga karatun Alkur'ani ya shiga, kaga sauraron wa'azi ya shiga, kaga sallah ta shiga, biyayya ga iyaye ya shiga, azumin Ramadana ya shiga, zakan dukiya ya shiga, aikin hajji ya shiga, kyautatawa makwabta ya shiga, sunnan aure ya shiga, Tarbiyan ‘ya'ya, kai duk abin da ka sani alheri ne sashi a ciki, sunansa birru. Sannan kuma manala sallallahu alaihi sallama ya fassara birru a wani hadisi, ya ce albirru husnul khulqi, kyawawan ɗabi'u. To me bambancinsa da wannan ɗin? A duk wanda yake da waɗannan halayen za ka same shi mai kyawawan ɗabi'u ne. Albirru husnul khulq, kyawawan ɗabi'u shi ake kira albirru. Sannan kuma malamai suka ce albirru shine addinin musuluncin gaba ɗaya. Dan Allah madaukakin sarki ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum, laysal birru ko an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshen aya. Kaga laysal islam kenan, ba musulunci kawai sallah bace. To kaga birru ya ɗauki ma'anar musulunci. Sannan kuma lan tanalul birra, a nan ba za ku samu aljanna ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun dan kalato abin da kuke so din kun bayar, kun taimaki addinin Allah. Yanzu kwamitin nan Allah kaɗai ya san wahalar da suke sha. Za a ɗan sa karatun nan a rediyo ya gagara, za a sa a TV. Ka duba hotel vision ɗinmu na Izala, ina jin sun karyas da farashin ne saboda dakan ɗaka cikan ɗaka. Suka ce abin da suke nema a wajenmu a wannan Ramadanan kaf a sa abin nan kuma duk duniya a kama wanda yake da wannan tashar, bai wuce a ba su 350,000 zuwa 500 ba. Amma ga tashoshi nan suna ba mu bil ɗin naira miliyan 1,500,000, duk ba wanda muke iyawa. Ya kamata a ce tunda ba a ba da dama mutane su zo su tare su saurari malumanmu ba, to mu aika da saƙon ta kafafen yaɗa labarai, amma ya gagara. To Allah ka ba mu ikon yi. To kuma ba za mu samu aljannan nan da muke so ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai mun ciyar da irin abin da muke so. Don haka an ruwaito daga Amr ibn Maimun yana cewa albirru a nan aljanna. Imamu Ahmad wato ya ruwaito daga Waki'u fi tafsiri an Sharikin an Abi Ishaqa an Amr ibn Maimun, albirru ya ce shine aljanna. To wannan kuma gaskiya ce, domin kuwa hadisi ya zo daga Abu Talha. Abu Talha sahabin annabi ne. Sami'a Anas bin Malik yaqul kana Abu Talha aksaru ansari bil Madinati malan. Abu Talha ya kasance cikin manyan attajirai na mutanen Madina. Cikin mutanen Madina yana daga cikin manyan attajirai da Allah ya wa dukiya. Wa kana ahabbu amwalihi ilaihi Bayraha, yana da wata gona da take wato lambu da ta haɗo da komai da komai da ake kira Bayraha. To cikin arzikin nasa, arzikin da ya fi so, arzikin da ya fi daraja, arzikin da ya fi shahara da ita, ita ce wannan gonar ta Bayraha. Wa kanat mustaqbilatul masjid, gonar tana fuskantar masallacin Annabi da ke Madina, Masjidin Nabawi a lokacin. Wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyib. Manzo Allah yana shiga gonar tun tana ta Abu Talha, yana sha daga ruwa mai daɗi a gonar. Gonar da ta shahara. Kala Anas, Anas bin Malik sai ya ce falamma nazalat, yayin da Allah ya saukar da wannan aya da ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Kala Abu Talha, Abu Talha sai zai samu manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna Allah yaqul, na ji Allah yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za mu samu aljanna ba sai mun ba da abin da muka fi so. Wa inna ahabbu amwali ilayya Bayraha, to gona ta da dukiyata da na fi so a cikin duk dukiyar da Allah ya mallaka mu ta ce gona ta Bayraha, ka santa, kakan shiga cikin ta ka sha ruwa. Wa innaha sadaqatun lillah, na ba da ita fi sabilillah. Saboda me? Saboda in samu aljanna.
Arju birraha wa zukriha inda Allah ta'ala, ina fatan samu sakamakon da za ta ajiye mun na aljanna a wajen Allah. Fadaha ya Rasulallah haisu araka Allah, ka je ka ajiye wannan dukiyar a inda ka ga dama. In mutum ɗaya za ka kira ka ce to tunda na ba da fi sabilillahi ka ba shi, ni ba ruwana. In za ka raba mutane ne, ni ba ruwana. In za ka haɗa ya zama masallaci ne, ni ba ruwana. Na riga na mika maka fi sabilillah. Fakalan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan magana sai ya ce buh zaka malun rabi, ya ce kai ka rabauta, wannan kasuwanci ne mai riba, dukiya ce mai albarka. Zaka malun rabi, wannan dukiyar taka ka ci ribarta. Wa kasamitu, sai shi mai ruwaya ya ce sai na ji manzo Allah yana cewa ana ara an taj'alaha fi aqrabin, ka samu makusantanka ka babbasu. Shikenan sai ya ɗauka ya babba da fi sabilillahi. Yanzu da Abu Talha yana bai ba da gonar ba, da yanzu ma tana nashi ne, da yana duniyar. Amma ladan fa, ladan fa. To kai duk abin da ka ajiye nan dan lokaci ne zai koma ba naka ba wallahi. Har ba ka sanin ma wanda ya mallaka. Dan idan ka san ɗanka da ya mallaka ka gan shi kafin ka mutu, watakila jikanka da zai zo ya mallaka bayan ɗan naka ya mutu kai baka san shi ba. To me yasa taimakon addini ke da wahala ne? Wa fi sahihaini anna Umar radiyallahu an samo daga Umar Allah ya kara masa yadda. Kala ya Rasulullah lam asib malan qad huwa anfasu indi. Umar ya ce ni ban taba samun wata dukiya wacce take da girman daraja a wajena min sahami allazi huwa bi Khaybara, kamar rabona da yake can Khaybara ba. Fa mata amuruni bihi, me zan yi da shi ne kan? Kala habsul asali wa sabil samar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka riƙe asalin amma ka yi ta bayar da 'ya'yan itacen da ke wannan gonar taka fi sabilillahi har ka bar duniya, kai ma ka samu. Hakan nan kuma Imam al-Habis wato Abu Bakar al-Bazzari ya ruwaito wani hadisi kuma daga wa? Daga Abdullahi dan Umar shi kuma. Kala Abdullahi dan Umar ya ce wataran ina zaune ina nazarin karatun Alqur'ani, hadaratni hadhihi al-aya, sai wannan ayan ta kwankwasa mun zuciyata, ina karanta ta kawai sai na ji ta hau mu. Ban yi aiki da wannan ayan ba har yanzu, anya da gaske nake musulunci, in ji Abdullahi dan Umar. Sai ya ce sai na dubi wannan aya da Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Sai ya ce fa zakartu ma adani Allah, sai na yi ta tunani to menene Allah ya mun baiwa da shi a duniyar nan na arziki, me nake da shi? Na riƙa tuna ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Sai ya ce falam aje shay'an ahabba ilayya min jariyatin rumiyatun. Ya ce wallahi sai na ji ba wani abun dare nake so a duniya kamar wata baiwa ta da na kamo, da na sai wata 'yan Rum, 'yan Rom ce. Ya ce ina jin daɗinta, ina son ta a duniya fiye da komai. Fakultu hiya hurratun liwajhillah, saboda haka kawai sai na je ce manzon Allah na yantar da ita fi sabilillah. Tunda ina son ta to sai na yantar da ita fi sabilillah a lokacinsa. Falau anni a'udu fi shay'in ja'altuhu lillah lanakahtuha. Yace kai wallahi bayan da na yantar da ita sai da ji jiki, domin da ina da iko in koma ga abin da na ba da fi sabilillah to ko nawa zan kashe kuma da sai na nemi a bani itan aure ta, saboda Allah ya sa mun santa. Yayi wannan ne dan ya samu aljanna. Kun ji waɗanda suka gane ma'anar lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, su da gaske suka yi. To muna fata 'yan uwa musulmi mu ma mu yi koyi da irin waɗannan mutane. Abu Huraira ya rawaito hadisi, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam an zo ana tambayar sa, ai ce ayyu sadaqa afdal ya Rasulullah, manzon Allah wace sadaka ce mafificiya wacce ka fi son ta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anta saddaka wa anta sahihun shahihun takhsha al-fakara wa tu'ammalu al-gina wa la tamahhal hatta idha balagat al-hulqum qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa kad qala li fulan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wace sadaka ce Allah ya fi so. Annabi ya ce lokacin da kake cikin lafiya kake jin daɗin dukiya ka yi ta taimakon addini.
To wannan sadakar ita Allah ya fi so. Kada ka yadda ka ɓata lokacinka har sai ka tsufa, baka jin daɗin tuwo in aka sa magi, baka jin daɗin kunu idan aka sa shuga, nama baka iya ci, duk abin da kake so mai tsami tsami, wai lokacin da zaka iya ba da dukiya, kar ka ɓata lokacinka. To ai abin da za ku tambaya yanzu, masu wannan shekarun ma yanzu suna iya ba da wannan? To Allah ya sauke. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to kar ka yi jinkiri har lokacin da ranka ya zo makoshi, kana ganin ba saura za ka tafi, wai lokacin za ka ce wani a bashi kaza, wani a ba. Annabi ya ce ko ka ce a ba ma wani, ko kar ka faɗa, yanzu dukiya ta tashi daga na ta koma na wani da wani. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu zama masu taimakawa addinin musulunci da iya damar da Allah ya ba mu. Me Allah ya ce? Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na ko menene a cikin addini, fa inna Allaha bihi alim, to wallahi Allah masani ne. Abin da ake nufi wato fa zukirat ma a'tani Allah wa zakartu, mun karanta wannan. To dan kenan duk abin da kuka ciyar, falau anni ya'udu fi shay'in, wato duk abin da kuka ciyar koyaya abin yake, fa inna Allaha bihi alim, Allah masani ne. In ka ba da mai kyau irin wanda Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ko ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, Allah ya sani. In ka ba da mummuna irin wanda Allah yake cewa wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun, Allah ya sani. Walastum bi akidhihi illa an tughmidu fi. In ka ba da wanda ba iya karɓa, Allah ya san da kai aka bawa da baka karɓa ba. In ka ba da mafi kyawu, Allah ya sani. Muna roƙonka ya Ubangiji, ka ba mu ikon taimakawa addininka, ka kuma sa mu rayu cikin musulmi, mu mutu muna musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha ta Lagos mai albarka, Sheikh Talatu Abubakar Abdullahi. Allah ya saka da alkhairi. Muna addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya, kuma wannan jihadi da ake gabatarwa muna addu'a Allah ya ƙara wa malam basira. A yadda muka haɗu a nan, kowa da damuwar shi, Allah ka muna maganinta. Da Allah muna roƙonka, mu'assasin wannan ƙungiya mai albarka a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya musu gafara. Da Allah muna roƙonka, jagoranmu, shugaban malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa taimako, Allah ya ƙara masa basira, tare da mataimakansa ɓangaren malamai, gudanarwa, agaji gaba ɗaya. Ya Allah muna roƙonka, shugaban ƙasa, wato Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa basira, kuma Allah ka mai taimako. Ya Allah muna roƙonka, masu taimakawa game da wannan aiki, Allah ka taimake su, musamman 'yan kwamiti da kuma 'yan agaji da sauran masu ɗauke-ɗauke na wannan aiki. Muna roƙonka Allah ka saka musu da alkhairi. Yadda muka haɗu a nan muna da buƙatoci na alkhairi daban-daban, Allah ka biya muna. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. يا ربنا يا ربنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هاما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائجا من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا ورحمة.
اللهم صل على محمد وسلم. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.